Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sadiq yake cewa, wace irin yarinya ce ke? Mun samu ƙaruwa ba za ki faɗa min ba? Wasa ta fara da yatsunta ta mudurcin ban son haka. Na fi son kina yin magana, bana jin daɗin shirun nan. Cikin turo baki ta ce, mutum kuma na magana a ce ya cika surutu. To ki yi surutun mai amfani kin ji? Ashe na yi ajiya a jikinki? Da ido ta ba shi amsa, don haka ya yi murmushi har cikin ransa ya ji daɗin yadda ta yi masa ɗin. Hannunsa ya sa a mararta yana mai lumshe ido ya ce, me yasa tun jiya baki gaya min ba? Umma bata gaya maka ba? Kin ba ta saƙo ne ta gaya min? A'a. To ke ya fi cancanta ki gaya min. To ni na san da shi ne? Ni ma fa ji ne kawai ana faɗa. Kuma Umma aka gaya wa ba ni ba. To kai ma baka san da shi ba bare ni? Ɗagowa ya kalli cikin idonta so ya bata amsa mai zafi kamar yadda ya saba. Ko me ya tuna? Sai kuma ya shafa kansa tare da cire idon shi a kanta ya ƙura wa waje ɗaya ido. Tunawa ta yi idan Sagir na fushi haka yake yi, baya magana sai dai ya ta kallon guri ɗaya har sai ta gaji ta karkato da kanshi. Yana kautarwa tana dawowa da shi har su shirya. Don haka yanzu da ta ga Sadiq ma haka ta rasa yadda za ta yi da shi. Shi dai ba Sagir ba ne bare ta masa yadda ta saba. Ba ma ta tunanin za ta iya wasan da shi kamar yadda take da Sagir. Satar kallonsa take tsawon lokaci bai kalle ta ba, don haka ta ce, ga man zafin na amso. Kallon ta yi kaɗan ba tare da ya ce komai ba ya ɗauke idonsa. Ganin haka ta miƙe ta fice, ko da ta koma ɗakin ta nutsuwa ta kasa gaba ɗaya. Bayan kusan minti 30 ta sake dawowa, zama ta yi gefen shi sannan ta yi ƙasa da muryarta ta ce, a makarnin fushi kai? Wannan karon ma shiru ya yi mata cikin rashin jin daɗi ta ce, a makarnin ban so ka ji. Yadda ta yi da fuskarta ya fahimci wani halinta mai kyau wanda a da ya kasa fahimta. Cikin mamaki sosai yake ƙara gwada ta ta hanyar ɗauke kanshi. A makarnin Sadiq kana ji na? Hannu ta sa tana juyawa a kan fuskarsa inda ta ga ya kawar da ido guda ɗaya, don haka ta sake zama dab da shi a hankali ta ja rigarsa tana kiran sunansa. Ƙin juyowa ya yi yana mai jin wani irin farin ciki. Cikin zuciyarsa sosai ya hango damuwa cikin idonta. Ganin ya ƙi magana ta sake miƙewa ta fita. Wannan karon ma kasa sukuni ta har sai da ta dawo lokacin ya kwanta rigingine tare da ɗaura sandan hannun shi kan goshin shi. Zama ta sake yi gefensa sannan ta sa hannunta ta tsunguli gefen cikin shi. Ƙin motsawa ya yi, don haka ta ɗaga rigar farar fatarsa ta bayyana, inda ta sa hannunta ta tsunguli a makarnin. Ta tsungule shi a makarnin, don Allah ka bari ba na so. Ganin bai motsa ba ta yi saurin kama gemunsa tana jan shi kamar yadda take wa Sagir. Rintse ido Sadiq yana faɗin zafi cikin murmushi. Kawar da fuska ta cikin murmushi sannan ta ƙara sa hannunta kan gemun tana murɗewa. Sadiq yana rintse idonsa cikin yanayin da ke nuna yana jin zafi. Ita ko Munira murɗe shi ta yi sosai. Yayin da yake daɗa faɗin wayyo ta mudurcin akwai zafi fa. Haka ɗin da yake kira ya sa ta sinne kanta. A makarnin ka bari ban so. Shikenan yanzu ki kawo ruwa mai zafi sosai in nuna miki ciwuka na ki gasa min ina ciwon yake. Ki kawo ruwan mana in nuna miki inda suke. Kina gasa min kuma zan gaya miki wata magana wadda za ta yi matuƙar baki mamaki. Ruwan ta kawo kamar yadda ya umarce ta mai zafin gaske ta ajiye gaban shi. Hannunsa ya sa ya zame rigarsa ta kalli kafaɗarsa ta ɗan tasa kaɗan. Towel ɗin ta sa a ruwa ta ɗauko ta danna masa a gurin.
Rintse idonsa yayi kaɗan cikin nuna yana jin zafi. Bayan ta gama da nan ɗaya kafa da ya ɗan buɗe mata nan ma ta ga ɗaya kafaɗan ya buɗe mata nan ma ta gasa masa. Bayan ta gama ya riƙe hannunta tare da faɗin "Nagode." Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi a hankali ta ji ya kama hannunta yana faɗin "Ta can, yanzu kina so na?" Shiru tai tana wasa da yatsunta a hankali. Ganin haka ya sake cewa, "Ina miki tambaya, ki bani amsa mana." Cikin kawar da kai ta ce, "A makarnin ka taɓa jin mutum ya ce bai son ɗan uwan shi ne? Kin manta kin sha faɗa? To ni dai ina son ka irin son da kake wa Lubna." Jim yayi cikin mamakin ya ji ransa ya fara sosuwa, don haka ya tsaya kawai yana kallon ta. Miƙewa ta yi ta gyara wajen sannan ta fice ta koma ɗakin ta, wanka ta yi sannan ta sake komawa ɗakin da nufin gaya masa za ta shiga cikin gida. Sai dai tana leƙawa ta tarar yana bacci, tsaye ta yi a kansa bayan ta gama ƙare masa kallo. Ta juya ta fice. Part ɗin Umma ta fara zuwa, dama a can mama ta sauka. Duk suna zaune a falon, don haka ta ji wani irin nauyinsu ya kama ta. Idonta a ƙasa ta gaida su sannan ta miƙe ta ciki saboda jiyo muryar Zara ciki. Ita da Lubna ne ciki suke hira, gefensu Anty Khadija ce ke tattara kayanta cikin shirin komawa gida. Anty Khadija ta gaidar sannan ta kalli Zara ta ce, "Ke kuma yaushe kika iso? Ai daman ba za ki san da zuwa na ba tunda idonki ya rufe, mijinki ya ɓata." Wani irin kallo Munira ta mata sannan ta ce, "Ban san munafunci ba. Ai ke ce babban munafuka ba ni ba." Ɗaure fuska sosai Munira ta yi yayin da ta ɗauke kanta daga gurin. Lubna ko ɓoye fuska take tana dariya tare da satar kallon Munira. Haka ma Anty Khadija da ta kalli Munira sai ta juyar da kanta ta yi dariya sannan ta juyo. Duk abin da suke tana kallon su. Zuwa can Zara ta ce, Anty Lubna, daman kin bar ɗaure fuska, mun ga ma ƙarshen haɗe fuskar. Mun ga ma ƙarshen haɗe fuskar Abubakar bare naki." Cikin tsananin dariya Lubna ta ce, "Ke ko Zara, in ban haɗe fuska ba me zan yi? Ƙarya ta ce fa ta ƙare, ai kin san tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta." Rintse ido Munira ta yi a lokacin da ta ji sun sake fashewa da dariya har Anty Khadija. Wayar da ta ɗauka ta fara dannawa tana faɗin, "Na rantse da Allah zan yi rashin mutunci. Har yanzu halin da kuka sani da shi yana nan ban canza ba." Lubna ce ta ce, "Da wa kike? Waye ya sako bakinki a nan? Oho miki, munafuncin banza kawai. Ke kuma Zara baki san ni ba. Baki san ni ba ne wallahi sai na yi miki wulaƙanci." "A'a, mene ne miki ni kuma? Dan Allah ki je gun mijinki ki ba mu guri mu huta." "Ba za ni ba. Banzaye munafukai kawai." Miƙewa Anty Khadija ta yi tana ƙoƙarin fita tare da kallon Lubna ta ce, "Ku bar zancen dan Allah." Ficewa ta yi yayin da Lubna ta ce, "Ni fa wallahi yarinya ba za ta hana ni magana ba. Ki koma gurin mijinki ki ba mu guri mu sha iska. Ko ba nan shekaran jiya kika wani danna ƙirji kina numfarfashi ba a kan shi? Ashe a haka ake son a makarnin kamar zuciya za ta fashe?" Cike da haushi Munira ta ce, "I na yi ɗin, ai daman mun san kin yin. Mun gama gane ki. Dan da a makarnin bai dawo ba jiya ya kai yau da haukacewa zaki saboda mugun son da kike mishi. Uwarki ce za ta haukace ba ni ba wallahi. Kut." Miƙewa Lubna ta yi inda ta nufo Munira ba tare da wani ɓata lokaci ba ta ɗauke ta da mari. Tun kan zafin ya shige ta ta cacumi Lubna iya ƙarfinta yayin da Lubna ke faɗin, "Sakar ni." Kasa cire Munira Zara ta tana ƙyalƙyalar dariya. Kafa Munira ta sa ta hamɓare ta baya, don haka Zara ta shiga ƙwalawa Umma kira. Amsawa ta yi tare da tahowa don da jin kiran ta san ba na lafiya ba ne. Lubna ta jaye tana faɗin, "Na shiga uku Lubna, baki da hankali ko?" Cikin baƙin ciki ta ce, "Umma, uwata fa ta zaga." "Da sai ki kai ƙararta tunda kuna da na gaba da ku, menene naki na dambe da ita? Ko baki san halin da take ciki ba ne? Ba ta da lafiya fa Lubna." Ita ma Munira dan bata san ciwon kanta ba ne. Ajiyar zuciya Lubna ta yi, "Umma, haushi ta bani Allah." Juyawa Umma ta ta kalli Munira sannan ta ce, "Ke kuma ba za ki bar tsiwa ba ko?" Hannu Munira ta sa ta kare fuskarta sannan ta fashe da kuka. Cikin rashin jin daɗin haka Umma ta ce, "To ya isa dukkanku.
Ku taru ku yi haƙuri don Allah, banda abunku kuma mene na faɗa kuma? Juyawa ta ta fice a ɗakin, inda Munira ta zauna a bakin gadon cikin kuka, ga wani irin haki da take ji saboda kici-kicin da ta fara, har yanzu numfashinta ya ƙi dawowa daidai. Jira ta yi ta yi numfashin nata ya dawo ta rama, amma ya ƙi. Don haka ta miƙe ta bar ɗakin. Ta kicin ɗin Umma ta bi ta bar fat ɗin.
Tsaye yake bayan ya fito wanka ya shirya. Yana ƙoƙarin sanya agogo ta shigo ɗakin da kukanta. Ɗauke wuta ya yi tare da fasa ɗaura agogon. Tare da cewa duk da cewa ya so ya ɗan gwada fushi da ita, amma ganin da tana kuka ya sa shi faɗin, "Me ya same ki?" "Lubna ce ta mare ni." "Mari kuma?" Jifa ya da agogon hannunsa sannan ya ce, "Me kika mata?" "Su ne suke ta tsokana ta ita da Zara." "Mahaukaciya ce ke ɗin?" Cikin matsanancin kuka ta faɗa kan gadon, zama ya gefenta yana faɗin, "Ya isa haka. Ki bar kukan kin ji ko, mu ga gurin." Kumatunta ya kama yana dubawa, inda ya kula da yayi ja kaɗan. Ya ɗan shafa gurin sannan ya yi addu'a ya tofa a gurin yana faɗin, "Sannu kin ji, yi haƙuri, ina zuwa, bari in dawo." Miƙewa ya fice. Kai Sadiq, yaya haka ne? Ƙarar marin da ya ɗauke Lubna har sau biyu ya sa Umma barin kiran da take yi tsawon lokaci, sannan ta ce, "Tunda ka rama mata, zo ka wuce."
Annanin, wai Lubna ba ta da sara sai na dukan ta budurcin? Ai shi ne na ce tunda ka rama mata ba, to ka zo ka wuce. Kallon Zara ya ce, "Ke ma munafuka ce ko? Dan Allah wani ma ya sake tsokanar ta ya gani, bare har ya kai ga an taɓa ta. Duk abin da na yi wa mutum shi ya siya. Mahaukaciya ce ita da za ku dinga tsokanar ta? Wasa dai suke mata. Wane irin hauka kuma? To Annanin, ba ma son wasan, shi kenan. Ku kuma kun ji, idan ba ku ji ba kuma shi kenan. Mijinta ya jijji muku ciwo." Ficewa ya yi yayin da Annani ta bi shi da kallo, sannan ta ce wa Lubna, "Tashi ki yi abin da ke gabanki, rabu da shi tunda ya shigar wa matar shi." Tun daga wannan ranar Munira bata sake shigowa ba har Sadiq ya cika sati ɗaya da dawowa, wanda ya kama yau tsoho za su koma Ingal. Don haka ya tara kowa a yau a cikin falon Inisilim aka yi zaman. Bayan kowa ya hallara, Inisilim ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Na tara ku a nan ne domin in sake ƙulla wani zumunci wanda na ga ya kamata a ce an ƙulla tsakanin jikokina. Abin da nake so ku gane, duk abin da babba ya hango da wuya ne yaro ya hange shi. Auren Abubakar Sadiq da Munira ya ishe ku ishara. Duk cikinku ban yi tsammanin akwai wanda ta kai Munira taurin kai ba, sai gashi tun ba a je ko'ina ba komai ya yi kyau. Don haka na ce bari in yi amfani da wannan dalilin in sake ƙulla wani tsakanin Lubna da Muhammad, Mubarak da Zara. Na yanke wannan hukunci ne nake gaya muku, ba shawara nake nema ba, kuma na san ko babu raina za ku ji daɗin abin." Idon su Zara ta bi da kallo. Idon su Zara ta bi da kallo, Muhammad, Lubna, Zara da kuma Mubarak. Tsintar kanta ta da fashewa da dariya ganin yadda Mubarak ɗin ya ɗinke fuska. Don haka hankalin kowa ya koma gurin, yayin da ganin inda take dariya mugunta ƙasa-ƙasa. Hankalin Mubarak ne ya dawo gunta. Cikin tsabar jin haushi Mubarak ya ce, "Ke, wai ni kike ma dariya ne?" Cikin sauri ta haɗiye dariyar tana faɗin, "Da Zara nake." Tun kan a tashi tsoho ya tsaida ranar biki nan da wata 5, a ranar kuma ya bar Najeriya shi da sauran mutanen Ingal. Satin Sadiq 2 a gida baya zuwa ko'ina, sannan ya koma aiki. Munira kuwa tun daga ranar da ya mata tambaya ta ce tana masa irin son da Lubna ke masa, bai sake kusantar ta ba, duk da cewa yana da tsananin buƙata, amma haka yake ta ƙoƙarin jurewa. Don zuwa wannan lokacin yana tsananin son ya furta mata so. Yana tsananin son ta furta masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.